Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata. This is not a happy day for anyone. This is a sad day for all of us. It's a sad day because babu wani abu to celebrate and be happy. It's a very sad day for wannan ‘yar uwanmu Maryam Sanda, and it's a sad day for her family, for her children, and it's a sad day for her husband, ex-husband. So we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to forgive him, and we pray for Allah subhanahu wa ta'ala to guide her. Whatever happens, innocent or guilty, Allah knows best, and Allah is a judge. But this is her creed and her destiny. We shouldn't be happy. We should pray for Allah's protection. We should pray for Allah to protect us da zuri'anmu gabaki ɗaya. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. A lot of times, people are being tested, and sai ka ga mutane, they are judging and saying all kinds of sort of things kamar su sun fi ƙarfin ƙaddara. To wannan jarabawar ba jarabawa ba ce kawai akan wannan mace ko iyalinta ko shi wannan mamaci, jarabawa ce a kanmu mu kanmu. Me za mu ce? Me za mu yi? To abin da ya kamata mu ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare zuri'anmu baki ɗaya. But beyond that, action. You can't just sit down and pray and don't do nothing, and or do the opposite. Prayer needs company, and you have to accompany your prayer with good deeds, and you would have to be able to believe in your prayers. And don't just pray for yourself. I have said this many times, many times. Pray for the whole ummah. Because abin da baka yi ba kai yana iya zuwa ya shafe ka wataran, either through auratayya, ‘ya'yanka, ‘yan uwanka. Please, I am really, really, what do I say? Kira nake a gare ku ‘yan uwana, ku taya ta addu'a, ku taya ‘yan uwanta addu'a, ku taya mamacin nan addu'a shi ma. Allah ya gafarta masa. We do not need to be happy. We do not need to sit down and make this the conversation of the day. Mi ta gulma, mi ta gulma, mu faɗi abin nan, mu faɗi wancan. Har abin ya zo ya zame mana ba alkhairi ma a gare mu, mu ma mun ɗau zunubi. Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya kare mu, ya kare zuri'an mu gabaki ɗaya. Dukkan masifun nan da suke addaban mu a rayuwar mu a Najeriya, a Arewa, Musulmai, mata.